A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Alkama, akwai wani matashin saurayi mai suna Musaddiq. Musaddiq yaro ne wanda ya taso cikin ƙaunar iyaye da kuma kulawa. Mama Jummai da kuma mijinta Baba Jamilu sun ƙara dukkanin tanadinsu a kan su ga Musaddiq ya sami ingantaccen ilimi. Bayan Musaddiq ya kammala karatunsa, sai ya samu aiki a ƙasar waje. Hakan ya sa ya tafi. A ranar da Musaddiq zai dawo garinsu domin ya ɗan huta, sai yake cewa a ranshi, "Kai, bari dai in ba wa mamata mamaki, ba zan bari ta san da cewar zan zo ba, sai dai kawai ta gani." Bayan ya zo ya shiga ɗakinta, sai ya tarar har ta riga ta yi bacci. Sai ya samu guri ya zauna a kan kujera, sai yake cewa, "Bari na zauna a nan gurin, na tabbatar in dai ta farka ta gani za ta yi matuƙar jin daɗi." A haka nan har bacci ya ɗauke Musaddiq. Washe gari da sassafe sai ga 'yar aikinsu mai suna Falmata. Ta shigo domin ta tashi Mama Jummai ta karya, ita kuma ta samu ta gyara ɗakin Maman Jummai. Sai ta ga Musaddiq, hakan ya sa ta ƙwala ƙara tana cewa da shi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waye kai, waye kai, jama'a ku kawo mana ɗauki, ɓarawo ya shigo, waye kai?" Da dai ta ga Musaddiq baya da niyyar ya fita, sai ta ɗauko tsintsiyar da za ta share ɗakin da ita, ta fara dukansa. Musaddiq da ya fara jin zafin bulalar da take masa, sai ya ce da ita, "Ke, ke dalla can, ke, dalla can, ni ba ɓarawo ba ne." A lokacin da suke wannan hayaniyan ne, sai Mama Jummai ta farka, sai ta ce, "La, masoyin ɗana, yaushe ka zo?" Sai ta ce da Falmata, "Ke Falmata, dalla can dakata, ba ɓarawo ba ne ba, ɗana ne Musaddiq wanda yake karatu a waje." Sai Falmata ta ba shi haƙuri, sannan ta ba wa Mama Jummai haƙuri. Sai Musaddiq ya ce da Falmata, "Kar ki damu Falmata, na yafe miki. Ai kin yi hakan ne domin ba wa mahaifiyata tsaro." Sai Musaddiq ya kalli mahaifiyar shi, Mama Jummai, sai ya ce da ita, "Amma mama, wace ce wannan?" Sai Mama Jummai ta ce da shi, "'Yar gidan Baba Talatuwa ce, maƙociyarmu, wannan jikar tata marainiyar nan. To ka san kwanakin baya bayan ka tafi, Allah ya wa Baba Talatuwa rasuwa. Hakan ya sa Falmata ta rasa inda za ta yi, ba ta da galihu, ba ta da mai riƙe ta. Sai na ɗauke ta a gidan nan take mana aiki." Sai Musaddiq ya ce, "Wayyo Allah, Allah sarki Baba Talatuwa, ina tuno lokacin da muke yara, muke zuwa gidanta ta yi mana ɗan wake mu ci mu ƙoshi. Ashe Baba Talatuwa Allah ya yi lokaci, to Allah ya ji ƙanta. Amma Baba Talatuwa mutuniyar kirki ce." Sai Mama Jummai ta ce da shi, "Wallahi kuwa, yanzu mu je ka yi wanka." Falmata ta haɗa masa ruwan wanka, sannan ta shirya masa abincin karyawa. Ya zauna ya karya, suka sha hira shi da mahaifiyarsa, saboda sun daɗe ba su haɗu ba. Bayan wasu ‘yan kwanaki sai Musaddiq ya kamu da soyayyar Falmata. Tun yana ɓoyewa a ransa, har ya ji ba zai iya ɓoyewa ba. Wata rana a yayin da mahaifiyar shi take zaune tana shan shayi a kan kujera, sai ya samu guri ya zauna kusa da ita, sai yake cewa da ita, "Mama, ina so mu ɗan tattauna wata magana idan ba za ki damu ba." Sai ta ce da shi, "Ina jin ka Musaddiq." Sai ya ce da ita, "Dama mama na samu mata aure ne. Dama kin daɗe kina takura min da cewar na fitar da matar da zan aura. Ina cewa da ke ki yi haƙuri lokaci ne, to yanzu lokacin ya yi." Sai ta ce da shi, "Masha Allahu Musaddiq, alhamdulillah, haka ake so. Wace ce surukar tawa?" Sai ya ce da ita, "Ai surukar taki ba wata bace ba, kullum kina tare da ita kin santa." Sai ta ce da shi, "Haba dai, wace ce wannan?" Sai ya ce da ita, "Falmata. Mama, Falmata nake so. Na yaba da halinta da nutsuwarta. Mamanta mutuniyar kirki ce." Sai Mama Jummai ta ce da shi, "Tabɗijan, Allah ya kiyaye. Kai yanzu ka rasa wacce zaka kama a matsayin surika sai Falmata? Me zan yi da wata Falmata? Yarinya 'yar aiki kucca. Yarinyar da ba ta da ilimin boko, kawai dai na san ta ɗan yi ilimin allo. Amma ya kamata a ce wacce zaka aura ta haɗa duka biyun, da ilimin addini da kuma na zamani. A gaskiya Musaddiq, ba na son auren nan, ka dai je ka nemi mata daidai da kai, amma ba Falmata ba."
Sai Musaddiq ya ƙasa da kansa, sai ya ce da ita, "Na sani mama, na sani kamar yadda kika faɗa. Falmata ba kowa bace ba, amma a hakan nake son ta, nake kuma ƙaunarta. Kuma ina mai tabbatar miki da cewar matuƙar ban auri Falmata ba, to babu wata wacce za ta ƙara shiga zuciyata. Kar ki manta na zaga ƙasashen duniya, amma ban taɓa ganin kyakkyawar yarinya mai nutsuwa da hankalin da ta kwanta min ba, sai Falmata. Saboda haka ina mai roƙonki mama, don girman Allah ki amince min na auri Falmata." Babu yanda Mama Jummai ta iya, haka ta amince aka ɗaura wa Musaddiq aure da Falmata. Bayan an yi auren Musaddiq da kuma Falmata, sai Falmata ta ci gaba da aiki a gidan kamar yadda take yi a baya. Babu wani abu da ya sauya, kawai dai sunanta ya tashi daga 'yar aiki ne, ya koma sunan matan Musaddiq. Amma duk wani aiki da take yi a baya bata fasa shi ba. Sai wata rana ƙawayen Mama Jummai suka ce za su zo, su biyu, ɗayar har da surukarta za su zo. Bayan sun zo ne sun gaisa, sai Falmata take cewa da surukar, "Zo mu je mu yi aiki, mu kawo wa iyayenmu abinci." Sai surukar ta dubi Falmata, sai ta ce da ita, "Da Allah can matsa, an gaya miki ni irin ki ne ko kuma ni na taɓa yin aiki a baya? Haka kawai na ci kwalliyata daga zuwa baƙunta kuma sai in bi ki kicin mu fara wani aikin abinci? Ba abin da zan yi, ki je ki girko ki kawo mana." Sai ta samu guri ta zauna a kusa da surukarta. Sai surukar tata da ɗaya ƙawar sai suka sheƙe da dariya, sai suke cewa da Mama Jummai, "Amma a gaskiya Musaddiq bai kyauta miki ba. Ya rasa wacce zai kawo miki a matsayin suruka sai wannan bagidajiyar 'yar ƙauyen? Kalli fa ga wani irin kuturin kaya da ta saka, yarinyar ko shiga bata iya ba." Sai Mama Jummai ta ce da su, "To ya zan yi? Na riga na nuna mai bana son auren, amma ya kafe ya ce sai ya yi. Ba ni da zaɓin da ya wuce na ƙyale su na bi su da addu'a. Kuma Falmata ba ta da wata matsala. Matsalar ta ɗaya dai ƙauyanci da gidadanci. Amma tana da tsafta kuma ta iya aiki." Ɗaya ƙawar ta ce da ita, "Amma fa kar ki manta fa, ita ɗin fa muguwar kucaka ce, sannan ba ta da ilimi kwata-kwata, ba ta san me take ba. Wannan ai kunyata shi za ta yi a cikin abokanansa." Sai Mama Jummai ta ce da ita, "To ko ma dai menene dai, tunda dai shi ya ji ya gani, ai sai dai mu raka shi da addu'a ko." Bayan Falmata ta jejjera musu abincin, ta zuba nata, sai ta samu ƙasa ta zauna. Bayan surukarta ta fito, ta ga dukkanin ƙawayen da kuma surukarsu sun zauna akan teburin cin abinci suna cin abinci. Ita kuma tata surukar ta samu guri ta zauna, sai ta yi mata magana. "Haba Falmata, wai yaushe za ki gane matsayinki ya tashi daga 'yar aiki ne kin koma matan Musaddiq? Kalli fa, a ƙasa fa kika zauna kina cin abinci kamar yadda kike yi a baya. Ko biki san cewar ke yanzu matan Musaddiq ba ce?" Sai ƙawayen suka sheƙe da dariya, sai suke cewa da Mama Jummai, "Ai dama matsalar jaki kenan, duk yanda ka kai ga wayar da shi, amma dole sai ya ci ƙasa." Sai suka sheƙe da dariya. Sai Mama Jummai ta tashi cikin haushi, ta je ɗakinta ta ɗauko riga mai kyau, sai ta ba wa Falmata, sai ta ce da ita, "Ungo wannan karɓi Falmata, maza je ki canja kayan nan, ki zo ki zauna mu ci abinci tare. Ba na son wannan ƙauyancin da kike yi da gidadanci." Sai Falmata ta karɓi rigar nan, ta je ta canjo. Bayan ta fito, gaba ɗayansu sai da suka ruɗe da kyan da Falmata take da shi. Wato dama rashin sutura mai kyau ne. Tunda ba a daɗe da ɗaura musu auren ba, kuma ya ce idan ya tafi can ƙasar wajen zai yi mata siyayyar kayan lefe. Hakan ya sa bata wani fara yin kwalliya ba tukunna. Amma tun da ta fito dukkaninsu ta gigita su. Amma sai suka daure sai suka ce da ita, "Ga dai kyau har kyau, amma matsalar shi ne babu ilimi." Da Hajiya Jummai ta gaji da cin zarafin da suke yi wa surukar tata, sai ta ce da su, "Don Allah za ku iya tafiya, tunda ni dai ba na gayyato ku nan ne don ku zo ku ci mutuncin surukata ba. Na gayyato ku ne don mu ɗan yi walimar aure, ba wai ku zo kuna ta kushe min suruka ba. Yarinyar nan mutuniyar kirki ce, kuma ni ban ga laifinta ba." Sai ɗaya ƙawar tata ta matsa kusa da ita, sai ta dafa kafaɗarta, sai take cewa da ita, "Haba aminiyarmu, akan wannan bagidajiyar za ki ɓata rai da mu? Kar ki manta fa, mu fa masoyanki ne, ba za mu taɓa yin abin da za mu cuce ki ba. Zo mu je." Sai ta ja ta suka shiga ɗakin, sai take cewa da ita, "Haba hajiyata, ya za a ki bar Musaddiq ki auri wannan kucakar? Kar ki manta fa, aure fa ana yin ƙwarya ta bi ƙwarya ne.
Yanzu ki duba surukata, bayan na aurar da ita, ƙatuwar ƙuƙƙura aka ciko min da kayan gara da kuɗaɗe, ke har da mota babanta ya bani. To kin ga wannan ai shine aure. Amma ki yanzu da ya auro miki Falmata, me za ki samu in ban da tarin takaici da ban haushi? Tun zigar da ƙawarta ta take mata ba ta shigar ta, amma har sai da ta yarda, ta ji ta tsani Falmata a ranta. Bayan ta fita, a daidai lokacin ne Musaddiq ya shigo, sai ta ce da shi, kaga, ka san inda za ka kai Falmata, ko kuma ka bi ta ku tafi. Na tsani yarinyar nan, ba na ƙaunarta, sai da na gaya maka tun farko kar ka aure ta, amma ka kafe da cewar sai ka aure ta. Sai Musaddiq ya ce da ita, ki yi haƙuri mama, in dai abin da kike so ne za mu tafi, amma ba zai yiwu na bar matata ta fita ita kaɗai ba, dole zan bayan ta mu tafi tare. Da ta ji cewar ɗanta masoyin ɗan da take so zai yi nesa da ita, hakan ya sa jiri ya ebe ta, sai ta faɗi yaraf a ƙasa. Ta raunata sosai domin ko tashi ba ta iya yi, hatta na kashi da fitsari a kwance take yi. Sai Falmata ta zage take gyara ta, take tsaftace ta, sannan take kula da abincin da za ta ci. Bayan ta warke sumul, sai Musaddiq ya ce da ita, to shikenan mama, to yanzu mu za mu tafi. Dama mun zauna ne domin mu kula da ke, to yanzu tunda Allah ya sa kin samu lafiya, kin ga babu abin da za mu zauna kuma mu yi. Sai Mama Jummai ta ce da shi, babu inda za ku je ‘ya'yana, ‘yan albarka, Falmata, Allah Ubangiji ya miki albarka, Allah ya bar mu tare, babu inda za ku je, dama ziga ce ta ƙawaye, amma na tabbatar da cewar da ƙawata ce ta kamu da wannan jinyar, surukar tata da take ji da ita ba za ta taɓa iya kula da ita kamar yadda kika kula da ni ba, saboda haka babu inda za ku je, Allah ya yi muku albarka. Suka rayu cikin farin ciki da kuma aminci. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sannan ku mana like da sharing bidiyo ɗin nan. Na gode.